Uku ne.
Gaskiya baby, na gode. Domin na ji daɗi inda kika kashe mu kishirwata.
Na kashe maka kishirwa, ni kuma ka sa na karya alƙawari.
Sabon alƙawari kuma? Kamar ya?
Ramlat mana, tana can na bata gidan Najib. Kuma na san yanzu ranta ya ɓaci.
In ku haɗu sai ki mata bayani ai. Ko yanzu mu biya mu ɗauke ta.
Ina, na san yanzu tana gida.
Normal ne to. Ko kuma haɗu sai ki mata bayani. Ba wani abu bane ai.
To shi ke.
Daga ina kike haka?
Daga gidan kitson ne.
Gidan kitso ne za ki kai har dare?
Layi muka tarar ne a can shi yasa.
Ƙarya take. Ƙarya take. Ke ina kika je kika yi dare sai yanzu kika dawo?
Daga gidan kitso ne.
Rufen baki, ba wani kitso da kika je munafuka. Sai kin gaya min gidan uwar wanda kika je. Ke ki faɗa min wani gidan kitso kika je, domin duk unguwannin nan ba inda ban je ba, duk inda na san ana kitso na je ban same ki ba.
Gidan kitson ba nan unguwar bane ba, unguwar Safina ne.
Ke kai ki raina mun hankali, yanzu wa zai kalli kanki, ina alamun wani sabon kitso a kanki? To ki gaya min gaskiya inda kika je kika yi wannan daren.
Ba a yi kitson ba, an ce gobe in dawo.
Wannan yarinyar akwai alamar tambaya a kanta. Zan kuma tambaya.
Ran mahaifinki ya matuƙar ɓaci, sai ki tanadi amsa da zaki bashi wanda zai gamsar da shi.
Safina, na yarda da ke. Na yarda da cewa ki ƙawa ce ta gari. Zuciyata ta aminta da ke. Ko a mafarki ban taɓa tunanin abin da kika aikata za ki aikata shi ba.
Kaina ya kulle, ƙwaƙwalwata ta toshe. Na shiga duhu, ki haska min fitila in gane me kike nufi.
Wallahi kin bani mamaki Safina, da kika fifita abin duniya fiye da mutuncin da yake tsakanina da ke. Kin sa mun tsoro, kin sa na daina yarda da duk wani ɗan adam a rayuwata. Na yi kaico, na yi nadamar saninki a rayuwata Safina. Yanzu wace riba kika ci? Kuɗin da kika karɓa, amfanin me suka yi? Me ya abin burgewa da kika zama sanadiyar lalacewa budurcin ƙawarki?
Kar ki zarge ni akan abin da ban da masaniya akan shi. Wallahi wallahi ban yi cinikin mutuncin ki da kowa ba. Sannan da sani na ba zan bari a cutar da ke ba Ramlat. Ke ƙawata ce, kin san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba.
Kina nufin duk abin da Najib ya aikata a kaina ba ki da sa hannu a ciki, ba ki da masaniya?
Ban da masaniya akan komai sai in kin faɗa mani.
Najib ya yi amfani da ƙwayar maganin bacci ya sa mun a cikin abin sha. Ya yi amfani da wannan dama ya biya buƙatarsa a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wato abokina, ka daɗe kana neman mata, amma me yasa wannan ya ɗaga ma hankali?
Wallahi tausayi ta bani.
Ni kuma ko kaɗan wallahi bata ban tausayi ba.
Haka tausayi ba?
Saboda ita ta kawo kanta yi.
Ko kaɗan. Yarinyar ba halinta ba ne.
Ba halinta ba ne kuma ta amince da kai?
Ƙwaya na sa mata abin sha.
What? Kana nufin kenan fyaɗe kai mata?
Ƙwaya na sa mata. Babban abin da yake ɗaga min hankali ke tayar min da hankali. Budurwa ce. Ni ne namiji na farko da na fara.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam. Haƙiƙa ka yi babban kuskure a rayuwarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ramlat, na kasa fahimtar abin da kike nufi. Dan Allah, ki min bayani na fahimci.
Ina so dan Allah ka yi haƙuri, ka janye ƙudurin aure na da kai.
Ramlat, me yake nufi da haka? Ke ko biki musu sauran kwana. Amma yake cewa a fasa?
Kowane ɗan adam yana da irin tashi ƙaddarar, Jabir. A halin yanzu ba zan iya auren ka ba.
Cin ga Ramlat, dan Allah dan Allah. Idan wani abu ne miki, ki fito fili ki gaya min. Amma kar ki ce mu rabu. Zuciyata ba ta iya jure hakan ba.
Ko kaɗan Jabir, ba ka yi min laifi ba. Zan rabu da kai ne ba wai don ba na son ka ba. Jabir, ina son ka kuma ina ƙaunar rayuwa da kai, amma ya zama dole mu rabu. Ba zan iya cutar da kai ba, ba zan iya cin amanar ka ba, haka zalika ba zan iya gaya maka dalilin da yasa nake so mu rabu ba.
Haba Ramlat, me yasa ya zama dole?
Dan Allah kar ka matsa lalle sai ka san dalilin da yasa nake so mu rabu. Kawai ka yi haƙuri, kawai ka yi haƙuri.
Ramlat, lafiya me ya same ki? Menene?
Ba lafiya ba, mama.
To me ya faru?
Ni dai mama ina so kawai a janye magana aure na da Jabir.
Kina da hankali kuwa? Ko kin fara shaye-shaye ne?
Ba na shan komai, amma a yanzu ƙwaƙwalwata daidai take da ta mahaukata. Domin ba ta iya gane komai. Ka tsorata?
Kana tunanin na gaya mata wani ɓoyayyen sirrin ka?
Ba tsorata ne ba. Ko kaɗan, domin kin san ba na tsoro. Sai dai kawai ina gargaɗin ki ne, ina ja miki kunne. Kar ki yarda wani abu ya sanadiyar lalacewar aure da Ramlat. Domin idan aure na da Ramlat ya lalace, wallahi sai na kashe ki.
Jabir, ba ka iya kashe domin na fi ƙarfinka.
Haka kike tunani?
Ko ni ban yi sanadiyar mutuwar aurenka da Ramlat ba, akwai guguwar da ke tunkaro ka wadda aurenku ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba ka iya tare ta.
Babu wata da ta isa shiga tsakanin da Ramlat. Kin san waye Jabir. Idan kuma kina musu zuba.
Mu zuba.
Zuba?
Mu zuba.
Mu zuba.
Ramlat, ki tanadi hujjoji ƙwara da ki tunkari mahaifinki da su. Kin san in ba haka ba, dole sai an yi wannan auren naki da Jabir.
Amma abu ɗaya na sani kawai shine zan gaya masa cewa ba na son Jabir kuma na fasa auren shi.
Kin dai san halin mahaifinki. Ba sai na gaya miki ba. Kin san shi magana ɗaya yake yi.
Ina so a wannan lokacin ki sa shi ya magana biyu.
Ta wace hanya?
Ke mahaifiyata ce, kuma kin fi tunanina da naki ba ɗaya ba ne ba. Ba na son na faɗa cikin halaka, saboda ba na son in cutar da wani, ni ma kuma ba na so a cutar da ni.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri.